Haram, awwal masjid fil alam, farkon masallaci na duniya mai daraja ga baki ɗaya duniya da lahira, wanda ya fi kowane masallaci daraja, masallacin Haram. Wannan masallaci na Makka, kawai aka ga malamai da hajjiyoyi wa'anda maniyata wanda suka je suna aikin hajji, mutane ana ta yin addu'o'i, ana "Allah ka tsare mu Ibrahim Traore, Allah ya tsane Ibrahim Traore, Allah ya kare shi." Wannan addu'o'i da aka ana yi, kai baka iya bambance babbaku ne ke addu'o'in ko Larabawa. Da babbaku da Larabawan dukkaninsu ne suke yin addu'a. An sa Ibrahim Traore a addu'a waɗanda suka je aikin hajji. Allahu akbar! Wato ɗan baiwa nasib, wannan bawan Allah a Afirka mu ya karya rekod, ya kafa tarihi. Kowace mace yanzu a duniya addu'a take, Allah sa ta haifi ɗa kamar Ibrahim Traore. Wato jama'a, shugaban da yanzu duk duniya ake bada misalin shi a wajen shugabanci da jajircewa da kishin ƙasa da kishin al'umma, shugaban da ya ɗaga sunan Afirka, ya ƙara fito da sunan Afirka, ya karya rekod. Amerika ta nemi ta yi zama da shi, ya ce baya da lokacin da zai je zanna, shi baya da buƙatar taimakon Amerika, bai da buƙatar ko taimakon kowa sai na Allah. Wannan abu da Traore ya yi shi ya ƙara zidda martaba Amerika, ya ƙara karyata Amerikawa a duk duniya gabaki ɗaya. Ibrahim Traore ya girgiza duniya, ya nuna ma Amerika ita ba kowa ce ba. Kwatsam sai aka ga addu'o'i suna ta fitowa daga ƙasashe daban-daban, ana "Allah ka tsare mu Traoren mu, Allah ka kare su." IS Ubangiji Allah tsare mu shugabanninmu na Afirka masu kishin Afirka da kishin al'umma. Allah ka ba su sa'a da rabo, Allah ka taimake su. A jiya wata bidiyo ta fito, shugaban azzalumai na duniya, shugaban France Emmanuel Macron, ya je wata ziyara aiki a Vietnam. Jirgi ya buɗe ƙofa, kawai sai aka ga hannu na marin shugaban wannan ƙasa ta France, kuma hannun nan ana jira ya fito a ga hannun wane ne. Kawai sai aka ga hannun matar shugaban ƙasa ce, wadda wasu suna kiranta mace, wasu suna kiranta namiji. Har wasu suka ce sunan nan da yanayinta da abin da take yi bai taba zama mace wai ta zamanto haka nan ba, sai dai a ce wai namiji. Wannan wata irin daraja ce da Allah yake ƙara ɗaga Afirka da kuma gaskiya, yake karya azzalumai da zalunci. Shugaban ƙasa wanda a duniya yana daga cikin manyan-manyan azzalumai da suke mulkan duniya, suna juya shugabanni azzalumai, suna kawo zalunci, a ce yau an ga matarsa na bugunsa, ya je kuma ziyara aiki wata ƙasa. Yau bidiyon nan ta fito ko ina, kowa ya ganta. Abun Allah wadai ne, abun kuma murna ne ga musulmi, abun kuma wani irin farin ciki ne wanda yake nuna cewar ƙarya za ta karye insha Allah. Sannu sannu ba ta hannu zuwa, sai dai adadi. Muna nan muna ta addu'a, shugabanninmu na yayi Allah ya tsare mu musu, Allah ya taimake su ga baki ɗaya. Traoren mu dan baiwa wanda yake tafiya da yanzu jagoranci, tauraro shakallo mai haska Afirka gaba ɗaya. An yi addu'o'i, an sa ya cikin addu'a, an sa Burkina Faso cikin addu'a, an sa shugabannin Afirka. Ubangiji ya Allah ka samu nasara, ka taimake mu. Wato Traore abin da yake yi dole ya burge ka, dole ya burge duk wani mutum mai kishin Afirka, mai kishin al'umma. Shugaba ne mai san al'umma, mai san ci gaba, wanda ya ce ya yarda rayuwar shi ya ba da ta akan ƙasa, akan al'umma. Ya yarda ya mutu kafin lokacin sa ya ce zai yi aikin da zai yi kafin lokacin sa yayi. Allahu akbar, Allah ka tsare.